Tunanin irin abubuwan nan da suke faruwa, ka ga wani abu na ban mamaki na ta'addanci kaga yana faruwa a cikin al'umma. La'alla ko irin wannan muna ɗin yaro ya fara kan garewa, a ringa mai mummunan addu'a ga iyayensu, sun ga mai addu'a ko al'umma mummuna. In ya dace da wannan sa'a karɓa, sai ci gaba da kan garewa. Yanzu ai zai baka mamaki a ce ga wani mutum musulmi da tsakar rana, 12 rana, ya shiga gida ya kashe mace, ya kashe 'ya'yanta guda shida. Wannan abin ƙwaƙwalwa ba za ta iya ɗauka ba. Wallahi wannan abin da shi na kwanta, da shi na tashi, ba a minti kaɗan sai wannan abin ya taso mu. Wato yana daga cikin abin da zai sa ka tausayi da kuka shine mijin wannan matar. An zo ana tattaunawa da shi. Daga cikin abin da zan iya riƙewa shine aka ce, "Me za ka iya cewa game da wannan iftila'i?" Ya ce, "Ai Allah yana jarraban mutum ne da abin da ya ga dama." Daga nan kawai sai fara kuka. In kana so ka gane zafin wannan abin, ka tuno cewa ga matarka, ga 'ya'yanka guda shida, ka fita nema musu abinci, kawai ka dakatar an kashe su duka. Kuma wanda suka yi kisan nan ba fa John ba ne, ba Christopher ba ne, ba Okechukwu ba ne, ba Peter ba ne, ba John ba ne. Wanda ya kisan nan sunan musulmi gare shi, Umar Isyaku wane ne? Wa'annan su ne suka zo suka yi wannan kisan. Yanzu ya mutum zai da zunubin wannan kisa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ba zai gushe ba yana cikin farfajiyar addinin musulunci matuƙar bai zubar da jinin haram ba. Manzala ce, "Kada ku juya a bayana ku ɗauki halin kafirai, sashen ku ya ringa kashe sashi." Kuma iya daga cikin alamar tashin alkiyama, kamar yadda hadisai cikin Bukhari da Muslim suka tabbatar, shine wato an yakthura al-haraj, al-haraju zai yawa. Sahabbai suka ce, "Wa mal haraju ya Rasulullah?" Yace, "Al-qatl, al-qatl, kisa, kisa." Wannan shine abin da zai yi wa a ƙarshen zamani. Ranar alkiyama fa duk wanda ya kashe wani, wannan din zai daƙumo kai ka gaban Allah ya ce, "Ya Rab, sal hada fi ma qatalani, ya Ubangiji, tambayan mun wannan me na masa ya kashe ni. Ya Ubangiji, tambayi wannan." A daidai lokacin fa jinin da ka kashe shi da shi yana zuba, shi kuma yana cewa, "Ya Ubangiji, tambayi wani me ya masa ya kashe ni." Amma ka samu musulmi ya kisan kai. Har ma a cikin tattaunawa aka gano cewa wasu mata da aka kona a Tudun Yola, shi wannan yaron da shi a cikin kashe su, wato makashi ne kawai. Allah fa ce, "Wa man yaqtul mu'mina muta'ammida fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa 'adda lahu 'adaban 'azima." Allah ce duk wanda ya kashe rai mumini da gangan, to sakamakonsa shine wutar jahannam, khalidan fiha, zai dawwama a ciki, wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya yi fushi da shi, wa la'anahu, ya tsine mai albarka, ya la'ance shi, sannan wa adda lahu azaban azima, Allah ya tattala mai azaba mai girma. Duk girman Allah ya ce, amma wannan azaba tana da girma. Dan adam me suka ma, me kake nema? Amma wannan yana faruwa ne saboda wato sakacin hukuma. Wallahi a wannan shekarar gwamnan Kano ba shi da abin da zai yi sama da ya tabbatar waɗannan mutanen an kashe su, kamar da su da wanda ya sa su, in sa su aka yi, ya tabbatar duka an kashe su, ko sun kai su 1000. Kamata ya duka a kashe su, kuma in za a kashe su ba wani sirri, a samu wani fili a kashe su don mutane su gani, saboda alkatulu amfanin katli, kisa shi yake sa a daina yin kisa.
Shi sa Allah ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. In kuna so ku rayu, ku kisashi, wanda ya kashe a kashe shi. Waɗansu mutane sai kashe wani mutum, sai na Umar su bakwai, sai na Umar ya zo ya ce duka a kashe su. Aka ce masa Allah ta haifa wa katabna alaihim fiha anna nafsa bin nafsi, rai da rai. Umar dan Khattab ya ce law tamala ahlu Sana'a ala qatl hadha laqataltuhum jami'a. Da a ce mutanen Sana'a za su haɗu akan kashe wannan mutumin guda ɗaya, to dukan sai na kashe saboda wannan. Me hikima? Idan mutane biyar, 10 suka gano, idan mutum ya gano cewa in ya kashe wani za a kashe shi, amma in suna da yawa ba za a kashe su ba, to duk ran da wani yake so ya kashe wani sai ya aika goron gayya ya haɗo mutane zo su kashe mutum, shikenan ba za a kashe su ba. Wallahi duk wanda suka yi wannan kisan, to Allah maɗaukin sarki ba zai basu ba. Amma gwamnan Kano, wajibi ne wa'annan mutanen abu case ɗinsu har sai an tabbatar da an kashe su a gaban mutane, don wannan punishment ya zama deterrent, ya zama yadda zai tare wasu daga aikata irin wannan mummunan laifin. Amma rai ya fi ƙarfin haka. Don Allah ka ɗauka kawai ka kwatanta da kanka, yau matarka ce, ‘ya'yan na akwai mai shekara 17, akwai mai 16, akwai mai 13, akwai mai 7, akwai mai 3, akwai mai 1 da wata 5. Yanzu wannan mutumin gaba ɗaya zai fara rayuwarsa ne from the scratch. ‘Ya'ya shida, ka ji yadda rai yake a cikinsu. Wata rana lokacin da nake zaune a Brigade, gidan da ke kallon gidana akwai kare, wani gurgun kare. Sai na ga masu gidan ba sa bashi abinci. Sai na sa kullum a gidana a ringa ba karen nan abinci kamar ɗan adam, a bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da daddare. Karen nan sai ya dawo gidana. Idan zan fita unguwa a mota, sai na tsallaka gadar inda nake sannan yake dawowa gida. In mata ta tafi unguwa, sai ta je inda za ta hau abin hawa sannan zai dawo gida. Karen nan wani abu da ya duk wanda ya zo gidana sai ya yi kansa, amma ran da mahaifiyata ta zo gidana shi ya raka ta cikin gida. Kare ne ya shiga raina fiye da yake zato. Sai matata ta haihu ta tafi gida wanka. Rashin wannan abincin, mu kuma ba mu tunanin cewa mu ne fa muke bashi abinci ba. Sai muka tafi muka bar shi a gidansu. A garin yawon neman abinci karen nan aka sace shi, aka kashe shi. Wallahi na fota ɗaya ina jimamin karen. Kai har yanzu in zancen mutuwa ya zo sai na tuna karen nan. Gashi ba na ba, ni kawai abinci nake bashi ya saba da ni. Kare fa wannan, a ce ɗan adam mutum shida da uwarsu a kashe masu. Ina tabbatar da cewa da gwamna za a yi wannan, wallahi sai an kashe su. Da wani kwamishina ko wani babban ɗan siyasa za a yi wannan, wallahi sai an bi kes ɗin har inda zai je. Amma saboda mijinta talaka ne, tireda yake yi, yana nemo ma iyayensa abinci, wannan karan sai ka ji abin nan ya tafi a banza. Domin ina kisan Hanifa yake? An hukunta wanda ya kashe Hanifa? Bayan shi mutane nawa aka samu ba a hukunta su ba? Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa mutane suke ɗaukan doka a hannunsu. Kuma in mutane suka ɗau doka a hannunsu ana irin wannan jinjanin, wallahi ba su laifi ba. Kawai mutum ya kashe mutane ya tafiyarsa. To wannan nauyi ne akan gwamnan Kano. Wajibi ne gwamnan Kano, ba alfarma ba ce, domin a addini responsibility ka ne, dole sai an yi wannan. A constitution wannan responsibility ka ne, dole sai an yi wannan. Domin section 33 na 1999 constitution ya ba kowa right to life. Kowa, har su waɗanda suke kisan suna da right to life. Amma in ka je section 45 ya yi providing exception da aka dole ne a kashe su. Shi sa za ga penal code section Wannan 222 ya yi providing laifin da kuma hukuncin a kansa. Hakan ka ɗauko Criminal Code daga section 316 har 319, ya yi magana akan waɗannan mutane, dole ne a idan dole ne a kashe su. Rashin kashe su kuma zalunci ne, kuma gwamnati bata bayar da bata sauke nauyin da yake a kanta ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, waɗannan mutanen Allah ka yi musu irin abin da suke wannan bayan Allah. Allah ka yi musu sakamakon da ya dace da su akan irin wannan aiki da suka yi. Duk wanda yake da ƙarfi da damar da iko bai ɗauki matakin da ya dace ba, muna roƙon Allah ta'ala ya raba shi da wannan matakin. Allah shi da mu. Allah ya ce fa nadaru alladhina la yarjuna liqa'ana, sai muka ƙyale waɗanda ba sa kwaɗayi ko ba sa tsammanin gamuwa da mu, fi tughyanihim, a cikin shishiginsu ko ƙetare iyakarsu, ya amahuna, suna masu ɗimuwa. Allah ta'ala shi da mu. Sai Allah ta'ala ya ce
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin halin ɗan adam da kukansa idan sharri ya same shi. Allah ce wa idan masal insana durr, idan wani abun cutuwa ya shafi ɗan adam, ɗan adam ya tsinci kansa a cikin cutuwa, wani abu rashin lafiya ko wani abu na cuta ya same shi, sai Allah ce da'ana li jambi, sai ya kira mu a lokacin yana sansanin jikinsa a kwance kenan, au qa'idan, ko kuma yana zaune, au qa'iman, ko yana tsaye. Za ga yana ta dagewa da addu'a, yana ta dagewa da addu'a. Amma falamma kashafna anhu durra, amma yayin da muka yaye masa wannan cutuwar tasa, marra, sai ga ya ci gaba, ka allam yad'una, mana ci gaba da yin laifinsa da kin, wato kin komawa ga Allah. Ka allam yad'una ila durrin massa, kai ka ce kamar bai taɓa kiran mu zuwa ga wani cutuwa da ya same shi muka yaye masa. Ma'ana ɗan adam bai da wafa'i, bai da karamci. Allah ce kadalika, kamar yadda muka ma wannan bayani, zuggina lil musrifina, aka ƙawata wa masu barna, ma kanu ya'maluna, abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan yana nuna mana halin ɗan adam. Malamai suka ce ɗan adam baya rabuwa da hali guda uku. Mafiya yawan lokacin ɗan adam ko dai ka same shi a kwance, ko ka same shi a zaune, ko ka same shi a tsaye. To da haka wasu daga cikin malamai da suka tashi fassara wannan ayar sai suka ce idan ɗan adam yana cikin halin cutuwa ko damuwa, duk inda yake zaga yana addu'a, yana kwancan addu'a yake, muna gane ha? Yana zaune addu'a yake, yana tsaye ma addu'a yake, duk dan Allah ya yaye masa wannan halin. Amma falamma kashafna anhu durra, muna yaye masa kuma marra, kawai sai ya ci gaba da barnarsa da laifinsa da rayuwarsa yadda ya ga dama. Ka an lam yad'una ila durrin masa, kamar bai taɓa kiran mu zuwa ga wata cutuwa da ta same shi muka yaye masa. Inda ɗan adam yana da tunani, tunda mu muka yi ma wannan, ai sai ka zo kuma ka kyautata. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa ya tashi cikin dare yana sallah, kafarsa na kumbura har tana tsagewa. Aisha ta ya ma'aikin Allah, kai da Allah ya ce in kayi laifi ya yafe, in nan gaba ma za ka sake yi ya yafe. Tana nufin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Yadda wani ya ce nabiyyun karimun ma asaqattu rabbahu, annabi ne mai girma da bai taɓa saba ubangijinsa ba, amma Allah ya bashi garanti in yayi da an yafe, nan gaba ma in yana so yayi duk an yafe. Dan Allah banda dan gatan Allah waye wannan. Amma tare da haka ya tashi cikin dare yana sallah, kafarsa na kumbura. Tace to ya zaka ringa haka? Yace ya Aisha to afala akuna abdan shakura, ya Aisha ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba.
Ma'ana kamar yadda Allah ya kyautata ma, sai ka zama mai da'a da biyayya ga Allah. Shi yasa kullum in kana so gane girman Allah, kalli wanda yake cikin bala'in da kai baka ciki. Wani bai da ido, kana da ido. Wani bai da kafa, kana da kafa. Wani bai da hannu, kana da hannu. Wani shekararsa guda yana kwance, ana zuwa ana duba shi, amma kai yawo kake inda ga dama. Ka je kasuwa, ka je majalisar bakin titi, ka je filin ball kallo, ka je ina ne, ka je ina ne. Dududu lokutan da kake tsaya ka ibada minti nawa ne? Amma da sai ga Allah ya yi mai, amma ya ci gaba yana yin abin sa yadda ya ga dama. Muna gane ha? Wasu suka ce abin da ake nufi a nan ɗan adam shine kafirai ne suke da wannan hali. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu din. Idan suka hau abun hawa, sai gansa tsakiyar ruwa, sai su koma ga Allah su kira shi. Amma falamma najahum ila albarri, idan Allah madaukin sarki ya tseratar da su zuwa kan tudu, wata aya ta kare da cewa sai ga suna shirka, wasu ma sai ga suna takaita bautatawa Allah. Wannan aya ta yi daidai da wa idza massahu sharru fa zu du'a'in arid. Idan sharri ya same zaga mutum ya dage da yin addu'a. Muna gane ha? Malam ya ce wa dhalika li'annahu idza asabatu shiddatun, idan tsanani ya same shi, jazi'a min sai ga yana kuka akan wannan, wa akthara du'a, yawata addu'a inda zalika. فدعا الله في كشفها ورفعها عنه في حال اتجاعه وقعوده وقيامه وفي جميع أحواله. Sai gansa yana kwance, yana zaune, yana tafe, da dukkan halin da ya tsinci kansa addu'a kawai yake. Fa idza farraja Allahu shiddatahu wa kashafa kurbata, in Allah ya mai bakin ciki da damuwa, a'rada wa na'a bijani, sai kuma ya rabu da Allah. Wa dhahaba ka'annahu ma kana bihi min dalika, sai ya tafi kamar ma hakan bai taba samun sa ba. Yasa wasu malamai suka ce hana nufin halinsa gaba ɗaya addu'a ne. Wasu kuma suka ce a'a, yana kwance, yana zaune, yana tsaye, yana ta roƙon Allah ya yi mai halin da yake ciki. Amma Allah na yayewa kuma sai ya tafi je ya ringa yin abin da ya gada. Allah ce kamar haka ne muka ƙawata wa, kamar yadda muka ma wannan bayani, haka muka ƙawata wa mushrikai abin da suka cince suna aikatawa. To malamai suka ce wannan kafirai ake nufi, domin can bayan Allah wannan bayanin ya ce illal ladina sabaru wa amilus salihat, wanda ba su haka su ne wanda suka yi haƙuri kuma suka yi aiki na gari. Ga kuma hadisin Muslim: ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Cewa abin burgewa al'amarin mu'min, shi al'amarin mu'mini duk abin da ya same shi alkhairi ne. Ma'ana abu mai kyau da mara kyau in ya same shi duka alkhairi ne. Ba wanda yake da wannan sai mu'mini. In asabathu sarra shakara fa kana khairan la. Idan abun farin ciki, abun daɗi, abun murna ya samu mumini, gode wa Allah yake, sai abun ya zama mai alkhairi. Wa in asabathu darra, in abun cutuwa kuma ya same shi, sabara, sai ya haƙuri. A shaga mumini bai da wancan halin. Wannan halin kafirai ne Allah yake hakaito mana dan kan mu fada ciki mu kuma mu abin nan da sauransu. To kuma so ake ko tsakaninka da ɗan adam ya zama akwai wafa'i. Wani lokacin daban da shi, shi ne ba ni aiki, shi ya kai ni inda na samu aiki, shi ya kai ni kasuwa, yanzu na samu wadata, shi kuma yanzu wani yana cikin jarrabawa, to kamata in nuna mai ni ɗa ne, ba in guje shi ba. An gane? Kullum ɗan adam ya ringa tuna. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi matarsa Khadija yakan sa a dafa naman akuya ya raba ƙawayenta, domin ya ce inna husnal ahdi min al-iman, kyakkyawan riko da alƙawari imani ne. Ta kyautata masa, ta ba da dukiyarsa, ta kwantar mai da hankali. Yanzu ba ta ne shine sai watsi da ita, ya samu wasu matan. Shi yasa da Aisha ce da ya ce da Aisha ce ai Allah ya canja ma da wacce ta fita, ya ce a'a, Allah bai canja min da wacce ta fi Khadija ba. Shi yasa in matarka ta zama ta gari, ta kyautata ma lokacin da baka da shi, in ka samu da wadata mai ita sarauniya. Waɗanda za su biyo baya sun ganka ready made ne, ga gidan zama, ga mota, ga sana'a, ga riguna, kai fes, kai tar da kai. Amma ita kana wani mukaɗe, kana wani jeme, kana wani mauje, duk da haka ce bari in yadda da kaddara mai ruwa za mu haye. Muna gane? Amma wani lokacin da matar ta kyautata masa, a in ya samu wata yar boko sai zo ringa wulaƙanta wannan. In ka tsiyace yar bokon guduwa za ta yi, amma wannan made in daɗin tana nan ba inda za ta. Lala mun gane? Kar mu zama irin kamar 'yan siyasa. Haka 'yan siyasa aka suke. Yanzu lokacin da ake so mu zaɓi wannan gwamnatin, Da abin da aka zo mana, an zo mana da yaudarar Muslim Muslim. Amma yanzu ka duba me ake yi mana. Namun ma ba fa abin da muke so suke mana ba, amma cire su ake. Yanzu an cire babban minista na defense, da aka tashi kawo ba sai a je a ɗauko a Jigawa ko Katsina ko Kano ko abin nan ba, a sai aka je aka ɗauko wanda Krista ne sai aka bashi. Kaga an rage mana ƙarfi. Shugaban jam'iyya ana cire shi, da aka tashi sai aka kawo Krista, kaga an rage mana ƙarfi. INEC ana cire musulmi sai aka kawo Krista, kaga nan ma an cire mana ƙarfi. Ma'ana mu ana rage mu, su ana ƙara su. Kuma ka kula ka ga duk wanda za ga an yi wa zargin sata a yanzu ko zargin ta'addanci, ban ce bai yi ba, amma 'yan arewa ne kaɗai suke yi? 'Yan arewa ne kaɗai suka saci kuɗin Najeriya? Me yasa sai manyan arewa ake shunawa? Ta'addanci 'yan arewa ne kaɗai a cikin ta'addanci? Me yasa shi 'yan arewa ake so a shafa wa kashin kaji? Wannan mutunci ne. Banda abubuwan da aka shiryo fa wa'ansu.